Mutane sun yanke tsammanin cewa a Najeriya za a samu wata wato jam'iyya ɗaya wacce ita za ta yi tasiri sosai, sauran jam'iyyun hamayya ba za su yi tasiri ba. To daga baya da aka ga 'yan hamayyar sun taru guri ɗaya a jam'iyyar ADC, to wannan ya sa 'yan Najeriya sun fara tunanin watakil za a samu wato jam'iyya mai hamayya kwakwara a Najeriya. To sai gashi tun tafiyar ba ta yi nisa ba, tafiyar ta wargaje, domin wasu daga cikin 'yan hamayyar sun fita sun koma wata jam'iyyar. To a inda wannan ya nuna yanayin siyasar Najeriya shine cewa 'yan siyasar mu ba ta jama'a suke yi ba, ba kuma ta ƙasa suke yi ba, kawai biyan buƙatar kansu ce ta dame su. To wannan biyan buƙatar kai shi sa da suka haɗu suka taru a matsayin 'yan hamayya, da kuma wasu suka ga buƙatar su ba za ta biya a wannan tafiyar ba, suka sake fita suka koma wani guri. Akwai abubuwa da yawa da suke nuna alamun cewa ita gwamnati da jam'iyya mai mulki suna da hannu a wa'annan rigingimu da suke faruwa. Na farko dai, ita gwamnati ta san cewa ƙudurce-ƙudurcenta ya hassala 'yan Najeriya, wanda inda za a yi zaɓe na tsakani ga Allah, 'yan Najeriya ba za su dawo daga rakiyar wannan gwamnati, ma'ana ba za su sake zaɓenta ba. To wannan shi sa ita jam'iyya mai mulki take ƙoƙarin ta rushe jam'iyyun hamayya. To abin da yasa ake ganin da hannunta shine idan ka kalli yanayin rigingimun da kowace jam'iyyar hamayya take fama da shi, duk irin salonsu ɗaya. A kowanne za ka ga rigima ce ta shugabanci, wani ɓangare zai fito ce shine da shugabanci, a tafi a ta rigingimu a kotu. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma, idan ka kalli yanayin yadda duk wanda gwamnatin ta karkata a gurinsa, ko an je shari'a a wannan rigima, su ne suke samun nasara. To wannan shi ma ya nuna da alamun hannun gwamnati a cikin al'amari. Sannan abu na uku kuma shine yanda ita kanta hukumar zaɓe take karkata a gurin da inda gwamnati ta karkata ga wani ɓangare a cikin rigingimu. To duk wa'annan su suka nuna alamun cewa gwamnatin tana da hannu a cikin irin wa'annan rigingimu. Da su 'yan hamayyar da su kuma na gwamnati, a gaskiya ba su kyauta wa Najeriya ba, kuma ba su kyauta wa jama'a ba, muddin za su ɗauki matsalar Najeriya su kai ta ƙasashen waje. Ma'ana ba abu ne mai kyau ba a rinka jawo ƙasashen waje cikin harkar zaɓe, a cikin abun da ya shafi matsalar mu ta cikin gida. Amma duk da rashin kyansa, idan muddin ita Amerika ta fito ta yi wasu abubuwa guda biyu wanda ake ji, to wanda ake zaton za ta iya yi, to in ta yi su, da wuya ka ga wannan badakala da take famuwa ta rushe 'yan jam'iyyun hamayya ba a canza ta ba. Na farko dai, a yanzu akwai wani kotu a Amerika wanda ya nemi cewa a watan 6, wato nan da wata ɗaya kenan, za a fito da takaddu na bayanan sirri akan shi shugaban ƙasa. To in har wannan suka fito da shi, zai canza akalar tafiyar Najeriya, siyasar Najeriya. Haka kuma abu na biyu, yanzu idan shi maganar da Atiku yake yi, in har ya je Amerika ɗin kuma aka samu wasu suka nuna damuwarsu daga irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya, za ka ga an canza. Wato wannan dai ba muna cewa abu ne mai kyau ba, amma shigowar wa'annan ƙasashen, ganin yadda 'yan siyasarmu da shugabanninmu suka maida ƙasashen waje wato wasu kamar ubangidansu, za ka ga su za su bi abin da wa'ancan ƙasashen suke so, ba abin da 'yan Najeriya suke so ba. Wato da yanda ita gwamnati tun ran da aka rantsar da shugaban ƙasa ya ɗauki ƙudurce-ƙudurce, misali na janye tallafin mai da karya darajar naira da abubuwa dai daban wanda suka ga kuma matsalar tsaro wanda suka taɓarɓara halin rayuwar ɗan Najeriya. Tun.
Tun daga wannan lokaci talakawa 'yan Najeriya suka dawo daga rakiyar ita gwamnati. To a yanzu inda ita gwamnatin take ƙoƙari ta ga cewa ba a samu ƙwararan jam'iyyun hamayya ba, to zaɓen zai kasance tsakanin shugabanni ne da 'yan ƙasa. To muddin idan su shugabannin suka yi ƙoƙari su bankara, to gaskiya za a samu rigingimu na zaɓe. Yanzu ma gashi nan ana ta zarge-zarge iri-iri, ita kanta jam'iyya mai hamayya da kuma hukumar zaɓe ana ganin 'yan anshin shata ne da abu. To duk wa'annan idan har suka tabbata, ko kuma in har aka yi zaɓe ita jam'iyya mai mulki ta sake dawowa, to gaskiya za ka ga zaɓen ya ƙarke da rigingimu. Za a je kotu a yi ta shari'a, idan kuma aka yi ƙoƙari aka bankara ɗin, to komai zai iya faruwa. 'Yan ƙasa za su iya karɓa haka, wani in ba kuma sa aka ci ba wasunsu, ko kuma a samu bore ma na mutane a ganin halin da yanda ƙasar ta taɓarɓare a yanzu. A gaskiya in aka tafi a wannan tsarin, ko da ba a samu rigingimu ba, to demokaradiyya za a kwashe mata ƙafa. Tuni ma yanzu in ka kalli tafiyar da ake a Najeriya, ba tsarin demokaradiyya ake ba, ana dai mulkin farar hula ne. To idan har abubuwan nan yanda aka yi su yanzu suka ci gaba a haka, to za mu samu mulkin kama karya. Domin kaga majalisa yanzu ba ta da wani tasiri, abin da ɓangaren zartarwa yake so shi zai yi. Haka in ka duba ɓangaren shari'a, shi ma ɓangaren ya ba da bori, ya ba da kai bori ya hau. In ka dubi jami'an tsaro, su ma duk sun bi wannan. In ka dubi hukumar zaɓe, ita ma ta bi layi. Ga gwamnoni duk an tafi da su. To duk in aka samu irin wannan, za ka ga cewa tsarin demokaradiyyarmu ko da bai yi irin yadda muke gani a irin su Kamaru da Uganda da wasu gurare ba, to mu ma za mu kama hanyar wannan kama karya ɗin. Kuma za ka ga ko da an bar jam'iyyu da yawa, to ba za su yi wani tasiri ba. Duk komai zai zamanto kawai mutum ɗaya ake wa aiki, kamar yanzu da muke gani a yanzu ba ka jin tasiri ko da jam'iyya mai mulki ta APC, ba jam'iyya ake magana ba, ana magana Tinubu ne kaɗai. Don haka za a samu wani mulkin mulaka'u a cikin tafiyar.